نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, والله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 22 ga watan Juma'a da Ula a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 7 shekara ta 2004 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam, wannan kuma shine darasi na 33, haka ne ko? Jiya idan ba ku manta ba, hadisi da makaranta na ƙarshe shine al-hadithu 80 ba'da al-mi'a, wato hadisi na 180. A ƙarshen sharhin sa muke ciki, inda muka zo kan wata gaba wanda malam ya so ya nakalto mana wani zance na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda ya kamata mu karanta shi, sannan sai mu dora akan hadisi na gaba. Yace khulasatu fawaid min kalam Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wato takaitaccen zance ne na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da gafara. Qala, ya ce yuftiru bin nafs wal ijma' al aklu wash shurbu wal jima'. Abin da ke karya azumi ta hanyar tabbataccen nassi da kuma ijma'in malamai su ne waɗannan al'amura guda uku. Abu na farko ci, dukan mutumin da ya ci wani abu da bakinsa har ya haɗe da makogwaro, to azuminsa ya kanye. Na biyu sha, na uku jima'i. Waɗannan al'amura guda uku ta fuskar nassi da ijma'i su suke karya azumi idan mutum ya yi su da ganganci. Wa thabata bi sunnati wal ijma' anna dam al hayd yunafi as-sawma fala tasumu al ha'id walakin taqdi as-siyam. Yace kuma ya tabbata ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tabbata a cikin ijma'in malaman sunna anna damal haidi yunafi siyam, jinin haila yana rusa azumi. Idan mace ta ɗauki azumi sai jinin haila ya fito mata, to azumin ta ya riga ya kare. Fala tasumu al-haid, mai haila ba za ta yi azumi ba, walakin taqdu siyam, sai da abin da aka sani shine za ta rama adadin kwanakin da ta bari a sakamakon zuwan jinin haila din. Wannan shine abin da nasu ya tabbatar, kuma shine abin da ijma'in malamai suka tabbatar. Idan an ce malamai a nan gurin ana nufin malamai Ahlus sunna, domin akwai daga cikin yan bid'a wanda suke ganin jinin haila baya hana azumi, wato khawarij kenan. Suka ce babu wani nasu cikin Alqur'ani da ya nuna cewa mai haila ba za ta yi azumi ba ko mai haila ba za ta yi sallah ba. Dan haka dan mace tana da haila za ta iya yin azumin ta, za ta iya yin sallar ta, za ta iya yin tawafi, za ta iya yin dukkan waɗansu mawani haid da haila ta hana. To wannan ba a izina da ijma'i su. Da an ce malamai sun yi ijma'i ana nufin banda waɗancan, don sabanin waɗancan baya da tasiri wajen rusa ijma'i. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafun lahu wajhun min an-nazari. Ba dukan khilafi ba ne ma ya cancanci a hikaito shi a cewa na ya saba, sai mutumin da in ya saba, saba wasa tana da tasiri saboda matsayinsa na ilimi da tsayawarsa akan sunna. To idan ya saba wa sauran malamai a iya hikaitowa saboda ya kai matsayin a hikaito labarin. Amma dan bid'a idan ya saba ko menene? Ina fata mun fahimta. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'im. Ka zurfafa lokacin da ka zo shaka ruwa a cikin alwala ko a cikin wankan janaba, illa an takuna sa'iman, sai dai fa in kana azumi. Abinda wannan hadisi ke nunawa, fadalla ala anna nuzul al-ma'i min al-anf yuftiru as-sa'im. Hadisin sai nuna ashe idan mutum da zai tura ruwa ta hancinsa har ya shiga makogaro, to shi ma azumin sa ya kare, ba lalle ba ne sai wanda ya sha ta baki.
Tunda manzon Allah ya ce da mai alwala: wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima, ya'ni zalika idza kunta sa'iman fala tubaligh fil istinshaq. Abinda hadisin ke nuna wa mutumin da ke azumi zai shaka ruwa, amma kada ya zurfafa da yawa, dan kar zurfafa wajen shaka din ya bayi zuwa ga ruwa ya shiga har ya je ta makogaransa, azumin sai kare. قال الخطابي، أبو سليمان الخطابي يا فتاة بي: ولا أعلم خلافا بين أهل العلم في أن من ذرعه القيء فلا قضاء عليه. Yace ba wani saɓani da na sani a tsakanin malamai cewa dukkan mutumin da amai ya rinjaye shi ya fito masa ba da niyya ba, fala qada alaihi, babu ramuwa a kansa, azumin sananan. Wa fi anna man istaqa amidan fa alaihi alqada. Sannan babu saɓani kan cewa duk wanda ya jawo amai da gangan har amai din ya zo, to shi kuma wajibi ne ya rama. Sannan wa man ihtalama bi ghairi ikhtiyari, haka kuma wanda yayi mafarki ba tare da zaɓin sa ba, to shi kuma wannan wato azumin sa bai lalace ba, azumin sa nan. An gane ko? Waɗannan duk matsaloli ne wanda Abu Sulaiman al-Khattabi ya ruwaito su da cewa wala a'lamu khilafan baina ahli al-ilmi. Kalmar wala a'lamu khilafan baina ahli al-ilmi shin tana nuna ijma'i? A cikin gaskiya ba ta nuna ijma'i. Idan an ce ittafaqa al-ulama ko ittafaqu, ajma al-ulama ko ajma'u, duk wannan na nuna hikayatul ijma'. Amma la a'lamu khilafan baina ahli al-ilmi, la a'lamu khilafan baina al-ulama, waɗansu malaman suna ganin malamai na yin amfani da ita wajen hikaito ijma'i, amma tare da tawadu'u da kaskantar da kai. Ni ban san wanda ya saba ba kan wannan matsala. Ma'ana ya nuna a iyakacin sani na, a makwarar ilimi na, ba wanda ya saba akan wannan matsalar, kowa haka ya faɗa a iya sani na. Ko da ka masa cewa ai wani ya saba, sai ce to ai dama a iya sani na nace, wannan ban sani ba kuma. Wato siga ce da malamai ke amfani da ita fi hikayatul ijma', lakinnaha tatadammanu tawadu'an wa nisyan az-zat. Wato kamar mutum yana mantar, yana son ya nuna tawadu'anci. Amma kalmar ajma'u ko ittafaqu ita ce kai tsaye idan an faɗe su sanan da ijma'i. Wannan ko ya iya zama ijma'i, ya iya zama ba ijma'i. Wa qad sabataha fa an-na'imu la yufṭir bil ittifaq. Mutumin da yake cikin barci sai ya kasance yayi mafarki, to kaga wannan ai ba zai karya azumin sa ba a ittifaqin malamai. Wa amma man istamna fa anzala fa innahu yufṭir. Amma dukkan mutumin da ya wasa da gabansa saboda gauranci ya dame shi, ya wasa da gabansa, ya wasa da zakarinsa har mani ya fito, fa innahu yufṭir, to azumin sa ya kare. Wa qad thabata bi dilalati alkitabi was sunnati anna man fa'ala mahduran mukhti'an aw nasiyan lam yu'akhidhuhu Allah bidhalik. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya tabbata ta hanyar Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan mutumin da ya aikata abin da aka haramta masa yana mai yin kuskure ko mantuwa, lam yu'akhidhuhu Allah bidhalik, Ubangiji ba zai kama shi da wannan laifin ba. Wa yakunu bi manzilati man lam yaf'alhu, sai ya zanto da shi da wanda bai taba aikatawa ba duk hukuncin su ɗaya. Fala yakunu alaihi ismun, ba za ya samu zunubi a kansa. Wa mithlu hadha la tabtulu ibadatu, to irin wannan ba za ka ce ibadarsa ba ta lalace. Wato kaida ce Ibn Taymiyyah ya kawo cikin ruwan sanyi a hankalce. Wato abin da yake so ya ce mana da wannan magana, tunda dai ya tabbata ta hanyar Qur'ani da hadisi, wanda ya aikata abin da aka haramta musu da mantuwa ko da kuskure, Allah ba zai kama shi ba. Sai ya zanto hukuncinsa kamar wanda bai aikata ba, shi da shi duk ɗaya. To abin da wannan ke nunawa, wanda ya ci ko ya sha da mantuwa yana azumi, kaga ci ko sha din na ya haramun ne akan, to sai ya ci bisa ga mantuwa, za ka ce hukuncinsa kamar wanda bai ci ba. A sai azumin suna nan kenan bai lalace. Ma'ana yana so ya raddi kan wanda suka ce alaihi qada. Ba a cewa ya kaza ita in mun bata azumin sa, to shi kuma azumin sa bai ɓaci ba. Ina fata an fahimta. Tunda azumin sa bai ɓaci ba, dan me zaka ce sai ya rama? Dan hukuncin sa kamar hukuncin wanda bai ba. Yadda ka'ida take kenan, duk wanda ya aikata abin da aka haramta masa bai sani ba, to da shi da wanda bai aikata ba duk ɗaya, Allah ba zai kama shi da shi ba. Sai ce musu hadha la tabtulu ibadatu, irin wannan kaga ibadatu ba za ta rushe ba. Fa sa'imu idza akala aw shariba aw jama'a nasiyan aw mukhti'an fala qada alayhi. Karin bayani kenan. Mai azumi da ya ci ko ya sha ko ya jima'i da mantuwa ko bisa kuskure, to wannan babu ramuwa a kansa. Kamar ya za mu mantuwa, an san mantuwa, amma bisa kuskure fa Yana tsammanin rana ta faɗi, gari da hazo kenan ko da girgije, tsammanin rana ta faɗi sai ya sha ruwa. Bayan ya gama shan ruwa sai girgije ya ga rana ga ta nan sun haɗa ido da ita, bata faɗi ba. Kaga ya ci abinci ne ko ya sha bisa ga kuskure, to wannan shi ma azumin sa. Wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salafi wal khalaf. Yake wannan zance ne na adadi da dama daga cikin malamai magabata na da da kuma malamai na ƙarshe. Wa amma al-kuhlu wal huqnatu wa ma yuftiru fil ihlil wa mudawatu al-ma'muma wal ja'ifa, fa hadha mimma tanaza'a fihi ahlul ilm. Ibn Taymiyyah ya ce amma sanya kwalli a ido da yin allura, ita ce al-hukna, wa ma yuftiru fil ihlil, da maganin da za a sanya wa mutum ta gabansa, wato kamar ta cikin zakarinsa, ko mace a sa mata ta gabanta, amma da ihlil ta gabansa kenan, zakarinsa shi namiji. Wa mudawatul ma'muma, da magance cutar ciki, a ce mutum yayi cutar da cikinsa a huje har an sanya magani a ciki, an tura magani, kaga ai magani ya shiga ciki amma ba ta baki. Wal ja'ifa, shi ma nau'i ne na rauni da yake sa mutum a ta. Fa hada mimma tanaza fihi ahlul ilm. Yace wannan yana da gaskiya abin da malamai suka yi jayayya kai, wadanda suna ganin hakan na karya azumi, wadanda suna ganin baya karyawa. Sai ce fa minhum man lam yufṭir bi shay, man lam yufattir bi shay'in min zalik, wa minhum man fattara bil jami'. Akwai wadansu cikin malamai wanda suke ganin duk abin da muka lissafa baya karya azumi. Akwai kuma wadansu cikin malamai wanda suke ba da fatawar gaba ɗayan waɗannan ababai da muka lissafa, da kwalli da allura da waye, duk suna karya azumi. Sai ce wal azharu annahu la yuftiru bi shay'in min zalik. Zance mafi inganci, mafi fitowa fili, ɗaya daga cikin waɗannan ababai baya karya azumi. An gane ko? Fa inna siyama min dinil muslimin. Yace azumi ibada ce ta musulmi, allazi yahtaju ila ma'rifatihi al-khas wal 'am, wanda ana son da keɓantattun mutane daga magarin mutane kowa ya san. Idan an ce keɓantattu ana nufin malamai, ga magarin mutane kuma sauran wanda ba malamai ba. Kila ka ce musu sauran yafi, kar ka ce jahilai ba daɗi ko. ولو كانت هذه الأمور مما حرمها الله ورسوله في الصيام، inda a ce waɗannan al'amura suna cikin abin da Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta cikin azumi, wa yafsudu samu biha, da kuma azumi yana bata da su, na bati a sanadiyyar su, la kana hadha mimma yajibu bayanuhu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ya zama abin da tilas da annabi ya yi bayani a kansa. Amma tun da annabi ya yi bayani a kansa, ya nuna baya kare azumi. Inda kwalli na karya azumi, da annabi ba zai ƙyale mutane ba. Yadda ruwa ke karyawa yayi bayani, yadda abinci ke karyawa yayi bayani aka gane, da sai ya bayanin kwalli ma na karyawa, kuma allura ma tana karyawa, amma sai shiru ya ƙyale. Wannan baya in ba sa karyawa ke. Duk wanda yake wannan na karya azumi, sai ce kawo dalilin da nasu daga Allah ko manzon sa. In ba ka da nasi kai shiru. Walau zakara zalika la alimahu as-sahaba. In ko da annabin ya ambata haka cikin zantukan sa, da sahabbai sun sani. Wa ballaghuhu al-umma, da kuma sun isar da shi ga al'umma, kama ballagu sa'ira shar'ihi, kamar yadda suka isar da sauran shari'o'insa. Falamma lam yanqul ahadun min ahli al-ilmi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalik, yayin da babu wanda ya ruwaito daga annabi cikin mabuta ilimi wani abu game da hakan, la hadisan sahihan wala da'ifan wala musnadan wala mursalan, ba hadisi sahihi kai, ba hadisi ko da'ifi, ba hadisi mai sanadi, ba hadisi ma mara sanadin. Ulima annahu lam yadhkur shay'an min zalik. Wannan sai ta aka gane annabi bai ce komai ba ke da annabi ya faɗa da an ruwaito. To amma babu hadisi ko sahihi ko da'ifi ko mursal ko wanda yake wato ainihin musnad. Musnad hadisin da yake da sanadi, mursal kuma shine hadisin da wato ainihin tabi'i ya ruwaito daga annabi kai tsaye ba tare da ya faɗi wa ya faɗa masa annabi ya ce ba. An gane ko? Marfu'u tabi'in alal mas'ud, mursal nauqa yid'u bil kabir. Wato abin da tabi'i kai tsaye ce annabi ya ce, to kaga ta iya yiwa sahabi ne ya faɗa masa, ta iya yiwa wani dan uwansa tabi'i ne ya faɗa masa, shi kuma wancan tabi'in annabi ya faɗa masa. To shi yasa sai ake da'ifan hadisi mursali, ba a kafa hujja da shi. Amma yana daga cikin usul na mazhabin Imam Malik kafa hujja da hadisi mursali, amma ulama hadisi ba sa kafa hujja da hadisi mursali. An gane ku? Saboda me? Saboda ihtimalin cewa tabi'i ne ya faɗa masa baya daga inda muna da tabbacin daga sahabi ya ji, to shi kenan. Ya ai dukkan sahaba adalai ne, ba wa buƙatar mu san waye sahabi. Kasancewar sahabi ya adalantar da shi kawai za a karɓi hadisin sa kai.
Amma in daga tabi'i dan wanda zai sai mun bincika mun ji adali ne ko ba adali ba ne, dan tabi'a ba dukkan su ne adali ba. Hajjaj ibn Yusuf ba adali ba ne, a ba tabi'i ba ne ba, amma adali ba adali ne, azalimi ne. Ina fata ma'ana ba za ka sai adali ba ne ba, dan ya bayyana zalunci sa. Wal hadith al marwi fi al kuhl da'if, hadisin da aka rawaito game da azumi yana da game da cewa kwalli na kare azumi da'if. Wallazina qalu inna hadhihi al umura tuftiru lam yakun ma'ahum hujjatun illa al qiyas. Waɗanda suka ce waɗannan al'amura da muka lissafta a baya suna karya azumi ba su da wani dalili a hannunsu sai qiyas. Wa akawa mahtajju bihi, mafi ƙarfin abin da suka kafa hujja da shi, wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima, ka zurfafa cikin shaƙar ruwa idan ka zo alwala sai fa in kana azumi. Sai suka ce malami ya ce wa huwa qiyasun da'if, ya ce qiyas ne da'if. To abin da suka tunda mubalaga fil istinshaq tuftir wa kadhalika al-kuhl yuftir, domin inda ma tubaligu fil istinshaq yasilu al-ma'u ila al-hulqum wa bittali ila al-jawf, wa kadhalika al-kuhl yasilu ila al-hulqum wa bittali ila al-jawf. Kun gane ko? Kiyasi suka ce idan ka zurfafa wajen shaƙa ruwa, ruwa zai kama ko garin ko ba zai kai ba, kuma zai kai cikin ka, azumin kai kare. To haka idan ka sa kwalli ma, idan kai kaki kwalli din na shiga makogaran ka, to daga nan kuma yaje to azumi ya kare. Kaga kiyasi suka kenan. Shi kuma Ibn Taymiyya na so ya ce musu wannan kiyasun ma al-fariq, wal qiyas ma al-fariq ghayr mu'tabar inda ulama. Wato ba inda kwalli ya kamance ne da ruwa, ko ba haka ba? Ruwa yana kashe ruwa, kwalli fa ruwa tsararo ne, kwalli fa gari ne, ba inda suka kama da juna. Ba waɗansu sifa da kwalli ke da su wanda suka yi tarayya da ruwa a ciki, ballantana kai kiyasin shi akan dan uwansa. Shi kuma dole kiyasi sai an samu sifofi da suke musu sifa ɗaya ko biyu ko sama da haka wanda suka yi tarayya da juna, kuma ya kasance ita wannan siffar da kake da'awa a cikin asali an same ta a far'i, ita ce manaqul hukum, da ita ne aka ratayar da hukunci. Ina jin ku gane abin da yake. Bari mu buga misali da abin da muka buga misali a darussan baya. Ubangiji ta Allah ya haramta giya. To saboda me ya haramta giya? Sai mu kalli giya mu ga siffofin da ke tare da ita. Giya ruwa ce, saboda kasancewar ta ruwa. Giya tana da ɗanɗano, saboda ɗanɗanonta ne. Giya tana da kala, saboda launinta ne aka haramta ta. Giya tana sa maye, saboda sa maye ne aka haramta ta. Eh. To sai muka samu abin sha kamar Coca Cola ko Fanta ko Sprite, sai wani ya da'awar cewa ai da shi da giya da ɗaya ne, sai mu ce a idan ka ce shi da giya da ɗaya ne kana nufin ya zama haramun. To sai mu kalli siffofin da yake da su, mu kalli siffofin da giya take da su. Cikin siffofin giya sai mu ware guda ɗaya mu ce saboda shi ne aka haramta giya. Mun ga giya ruwa ce, ba dan saboda kasance ruwa ka haramta ba. Giya tana da ɗanɗano, ba dan ɗanɗanon ta ba ka haramta. Giya tana da launi, ba dan launin ta ba ka haramta. Giya tana sa maye, dan sa mayen ta ne aka haramta ko? To sai mu kalli Sprite ko Coca Cola, shi ma ruwa ne, shi ma yana da ɗanɗano, shi ma yana da launi, amma ko baya sa maye, da haka haramci ya shiga cikin sa. Idan mutum ya yi da'awar cewa ai Coca Cola da Sprite da Fanta dukkan su haramun ne kamar giya, sai mu ce sai ka gamsar da mu dalilin da yasa aka haramta giya ɗin nan an same shi a cikin Coca Cola da Sprite da Fanta. In an same su mun yadda, in ba a same su ba. A ce kaga a nan wurin ana kallon kasantuwar giya ta zama haramun saboda sa maye, ba dan saboda sinadarin da aka yi ta ba. Dan kila wani zai ce a lokacin annabi ana giya da dabino, ana giya da alkama, waɗannan su ne, amma a garin Madina babu gero babu dawa. Sai yanzu wani ya dawa sai ya zo giya ta dawa, ya yi giya ta wake, ya yi giya ta gero, haramun ce ko ba haramun ba ce? Kar ku manta ba lokacin annabi ba ya amfani da wake da gero da dawa wajen yin giya ba, an yi ne da inabi, an yi da menene. Sai mu saya abin da ke cikin waccan giyar, ba sinadarin muke kallo ba, me take sawa? Yadda ta alkama da ta Dabino take sa maye, to haka ta gero, haka ta wake, haka ta waye, ita ma take sa maye, dan haka sun zama. To wannan shine kiyasi. Dole idan kana son wani abu wanda yanzu kake son ka ba shi hukunci, sai ka kwatanta shi da na da. To na da din ya zanto yana da siffar da ita aka ratayar da hukunci, wanda ita ake kira manatul hukum. An samu wannan siffar cikin wannan abin ne yanzu da kake da'awar ya shiga cikin wancan. Dan dole kiyasi sai an sami al-maqis wal maqis alayhi, da kuma al-illa, da kuma al-hukm. Waɗannan suna rukunai guda huɗu na kiyasi: hamlu ma'lumin ala ma'lumin liistiratihi ma'ahu fi illati al-hukm inda al-hamil. Wannan shine ake kiyasi ai. Bi hamli ma'lumin ala ma qad lilistiwa fi illati al-hukm wa wa in tudsimunahu lima faqad fadid lada al-hamil wa Zaid asad. Ma'ana kiyasi sai an samu rukuni guda huɗu sun shiga sannan sai kiyasi. To yanzu idan wani ya zo ce zai kiyasin kwalli akan zurfafawa wajen alwala, ya zama kiyasi tabbatacce? To shine sai ce masa fasidul itibar, ko sai kiyasin mu alfari, ko sai fasidul itibar, ma'ana dai kiyasin bai yi ba. Wa huwa qiyasun da'if, wa zalika anna man istanshaqa al-ma'a bi munkarayhi yanzilu al-ma'u ila halqihi wa ila jawfihi. Yace domin dukkan wanda ya shaki ruwa da kofofin hancinsa biyu, ruwan nan zai shiga makogaro ya je ciki. Fa akala bi zalika ma yahsul lil sharibi famihi. Abin da yake faruwa da mutum inda ya sa ruwa a baki shine ya faru lokacin da ya dora kuma ta hanci. Wa yughaddi badanahu min zalika al-ma, kuma wato jikinsa zai gina saboda wannan ruwa. Wa yuzula aka kuma ruwan zai iya gusar da ruwa. Falau lam yarjin misu bi zalika, ko da nasi bai zo ma yayi bayani akan cewa zurfafawa wajen saka ruwa na kare azumi, la'ulima bil aqli anna hadha min jinsi shurb. Da hankali ma zai iya zuwa ya gane cewa to ai wannan babu banki tsakanin da sha ta baki. Idan ka sha ruwa ta baki zai kace ma kishin ruwa, kuma jikinka zai amfani da wannan ruwan. Idan ka dora ruwa ta hanci zai kace ma kishin ruwa, kuma jikinka zai amfanu. To sai mu ce da shaka ruwa ta hanci da sha ta baki duk hukuncin su ne ɗaya. Yace ko da ba nasi da sai a yi kiyasi, to ballantana nasi kuma ya zo. An gane ko? Ko da ba nasi haka ne. Sai ce fasaimu nuhiya an al-akli wa shurbi li'anna zalika sababu taqawwi. An hana shi mai azumi ya ci ko ya sha saboda yana samun ƙarfin jiki ko kwarin jiki sakamakon ci ko sha. Walaysa kadhalika al-kuhlu wal hukuna. Amma da an yi wa mutum allura sai dai na jin yunwa, dan an yi wa dan mutum ya sa kwalli kuma sai dai na jin yunwa ko dai na jin kishirwa. Kwalli kan yana ta kishirwa ne. To da haka dan me za ka yi kiyasa tare da uwansa? Wa mudawatul ja'ifatu wal mamuma fa inna la tughazzi albata. Amma sa magani a cikin ai wannan ba ma abinci ba ne kwata kwata. Dan haka ba wani abin da zai maka, ba abin da zai cutar da kai dan an kar ka cikin mutum an sa magani a cikin kuma an mayar an daure, kuma ga ya cikin yayi nauyi, amma ai ba zai biya jin yunwa ba. Da haka baya kare azumi. To amma nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na yin magana a daidai lokacin da ci gaban wancan zamani bai kai a yi allura wadda ake yanzu a madadin abinci ba. Ana yin allura ne wancan lokacin ta magani. To amma allura wadda ake yi wa mutum yanzu a madadin cin abinci ga mara lafiyan da baya iya cin abinci, ita wannan tana karya azumi, kamar yadda malamai yanzu kai bayani. Sannan kuma a sanya wa mutum drip dan a ƙara masa ruwa, kaga kuma yana karya azumi dan abinci ne shi. Sannan kuma ƙara mutum jini kuma yana karya azumi. Ina fata ku. Wa amma al-jima'u fa innahu ihda shahawatayn. Shi ko jima'i ɗaya daga cikin manyan sha'awa ne guda biyu. Fajara mujra al-akli wa shurbi, da haka sai zanto hukuncin sa da ci da sha duk ɗaya. Wa qad qala Allah ta'ala fil hadith al-qudsi, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin hadith al-qudsi ya ce yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli. Dan adam yakan bar sha'awarsa da abincinsa saboda ni. Fatarkul insani shahawatahu ibada. Dan adam ya bar cin abinci kaga ibada ne maqsuda wanda ake buƙatar yayi, yusabu alaiha, za a ba shi lada akai. Wa inzalul mani yajri mudra al-istifragh, yayin da mutum ya saukar da mani a jikin daga jikinsa a sakamakon saduwa da mace, wannan yajri mudra al-istifragh daidai yake da rage wata rara ta jikin dan adam. An gane ku? Fasaimu qad nuhiya an akhdhi ma yuqawwihi wa yughadhihi min at-ta'ami wash-sharab. An hana dan adam ya ci da abin da zai ƙarfafa jikinsa, ya ba jikinsa abinci, sawawan abinci ne ko abin sha. Fa yunha an ikhraj ma yuqifuhu wa yukhrij maddatahu allati biha yataghazza.
Da haka sai aka hana shi fitar da duk abin da zai raunana shi ko kuma dukkan wani sinadari wanda da shi kuma dan adam yake cin abinci. Wa kaunuhu yudhifu al-badana yaj'al ifsadahu li-sawmi a'zam min ifsad al-akl. Wa wato tafiya ba da ba ya kawo nan sai ya faɗi hikima da sai ya wuce. To da ya faɗi hikimar ci da sha, to ya san za mu rasa wannan hikimar kuma a cikin saduwa da mutum. Dan mutumin da ya ci ko ya sha, ko shakka babu jikinsa ya zai moru da wannan abinci da kuma ruwan da ya sha. Ruwa yana magani a jikin dan adam gaba ɗaya. Idan ka ɗauke shi ka tatse shi ka fitar da komai, 70% ɗin su ruwa ne, kashi 30 shi kaɗai ne tsoka da fata da kashi da ɓargo da sauran karikitai na jikin ɗan adam. Ruwa ya fi yawa. Nan zai bayyana gare ka kuma wajen Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Da haka mutum zai iya rayuwa da ruwa tsawon kwana kaza ba tare da ya ci abinci ba, kuma ya iya maintaining din rayuwarsa kwana 10 ko sama da kwana haka. Akwai wani malami da ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ma'u zamzama lima shuriba, cuta ta kama shi ta magunguna bai samu magani ba, sai je tare a Maka baya da abinci sai ruwan Zamzam har tsawon kwana 40, kuma ya rayu akan haka. Da ƙarshe kuma ya warke. Amfanin sunna kenan in ka gaskata ta yadda da ita. Kila yanzu wannan wani mara yaƙini wanda baya da ƙarfin akida ji zai rayu da ruwan Zamzam sai kasa, amma yi kwana 40 yana shan ruwan Zamzam. Ahlus sunnati, Allah sa mu cikin su. Ibn Taymiyya yake so shi ne abin suna sa kwarin jiki, abin sha na sa kwarin jiki. To shikenan, wannan saboda sa kwarin jiki din idan ka ci ko ka sha ya kare azumi. Yace to amma mani kuma wata rara ce a jikin ke fitarwa, wani abu ne a jikin ke tatsowa ka fitar da shi. Sai ya ce to kaga ai akwai bambanci tsakanin shi da ci da sha. Da ya kamata a ce shi kuma saduwa da mace baya, an fahimta ko? Saboda mai don saboda shi ba wani abu ka kara wa jikinka ba, na jikinka ne. Sai ce to amma matsalar shi ne yadda rashin ci zai sa jikinka ya rauni, to haka in ka fitar da mani tunda ka ciro wani abu ne daga jikin ka rage, sai jikinka kuma ya rauni. Ina ba ta fahimta. Yadda jikinka ɗin nan zai gadar maka da rauni a jikinka, to a sakamakon haka wato sai kasance ya lalata azumi dan raunin da yake gadar maka. Ina fata an fahimta. Sai yake wa kaunuhu yud'ifu al-badana yaj'al ifsadahu lisani a'zama min ifsad al-akli. Wato illar da take faruwa a sakamakon wato ainihin fitar mani a jikin dan adam, wato abin da aka ce tana karya azumi, illar ta fi illar da take faruwa sakamakon wato ainihin ci ko sha. Wal ulama'u mutanazi'una fil hijamati hal tufṭiru aw la. Malamai sun yi jayayya da juna ko sun tattauna cewa shin wato ƙaho da za a yi wa mutum yana karya azumi ko baya karyawa. Wal hadithu waridatu عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله أفطر الحاجم والمحجوم. Cikin hadisan da suka zo daga annabi akwai cewa aftar al-hajim wal mahjum, wana da mai yin ƙaho da wanda aka yi wa duk azumin sa ya karye. Kasiratu irin waɗannan hadisai suna da yawa, kada bayyana al-a'immatul huffaz, manyan malamai hafizan hadisi sun yi bayani. Wa qad kariha ghayr wahid min as-sahabati al-hijama lis-sa'im. Da yawa daga cikin sahabbai sun nuna makruhi ne mai azumi yayi ƙaho. Wal qawlu bi annaha tuftir mazhabu akthar fuqaha al-hadith. Batun cewa yin ƙaho na karya azumi, wannan ita ce maganar mafiya yawan fuqaha al-hadith, malaman fiqh cikin muhaddisun. Wa haula ya akhassu an-nas bi ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuwa suna suka fi kowa biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, tabbata gare shi. Wallazina lam yarau iftar al-mahjum ihtajju bima thabata fi sahih. Wanda ko suke ganin ƙaho baya karya azumi sun kafa hujja da abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari min anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ihtajama wa huwa sa'imun. Manzo Allah yayi ƙaho alhalin gashi yana azumi, hasali ma kuma yana cikin ihrami da yake haji ko umara. Wa Ahmad wa ghayruhu ta'anu fi hadhihi ziyada. Da Imam Ahmad da Imam da shi da wani sa sun soki wannan ziyada cikin hadisi cewa ihtajama wa huwa sa'imun muhrim. Wai qawluhu huwa sa'im, faɗin su cewa huwa sa'im, suka ce ziyada ne cikin hadisi. Wa qalu, suka ce as-sabitu annahu ihtajama wa huwa muhrim. Ya tabbata cewa manzon Allah yayi ƙaho ne yana cikin ihrami, amma ba wai yana azumi ba.
Wa bi annahu bi ayyi wajhin arada ikhraj dami faqad aftara. Kuma suna ganin cewa ta kowace hanya mutum ya ƙoƙarin fitar da jini a jikinsa, to hakika wato azumin sa ya kare. To wancan hadisi da yake cewa aftara sa'im wal aftara al-hajim wal mahjum, hadisi ne bai a cikin gaskiya. Mai wace Ibn Taymiyya a iya binciken sa a wancan lokaci bai san da yake ba ne. Malamai da suka zo baya da dama sun bai san hadisi, hadisi ne bai aftar al-hajim wal mahjum. Da haka kasancewa jini ya fita daga jikin mutum, wannan baya kare azumi bisa ga zance mafi inganci. Wa siwaku ja'izun bila niza, mutum ya yi aswaki wannan halal ne, ba wani saɓani a kai. Lakin ikhtalafa al-ulama fi karahiyatihi ba'da zawal. Akwai wanda saɓani da malamai suka yi, sun yi ne cewa shin bayan rana ta bar tsakiya makaruhi ne yin aswaki ko ba makaruhi ba ne? Walakin lam yakum ala tilka al-karahiyyati dalilun shar'i. Wadanda suka ce makaruhi ne yin aswaki bayan rana ta bar tsakiya, babu wani dalili tsayayye na shari'a kan haka. Yasluhu an yukhassisa umuma nusus siwak, wanda za mu ce ya kai matsayin yayi takhsisin gamamman hadisai wanda suke nuna yin aswaki ba tare da sun ce in rana ta bar tsakiya a daina yi ba. Don haka yin aswaki baya kare azumi ko da yana da dandano kuma ko da rana ta bar tsakiya. Wa zawqu ta'ami yukrahu li ghairi haja, makaruhi ne mutum ya dandana abinci in ba buƙatar haka ne ta taso ba, lakin la yufṭir, sai dai baya kare azumi. Wa amma lil haja fala yukrah, amma in akwai buƙatar a dandana abinci sai mutum ya dandana, babu laifi. Mace take yin girki da azumi, ya halatta da dandana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, sai dai ba za ta haɗe ba, sai ta tofar. Ko kuma tana dama kunu ta sa sukari a ciki, tana son ta tabbatar sugan ya ji ko bai ji ba, ya halatta ta dandana ta. Ko tana haɗa zoɓo rodo ko tana haɗa wani abin sha, wannan lokacin azumi akwai kwalama da haɗama da ɗan adam, to ya halatta ta ɗanɗana ta ji yayi ko bai yi ba, illa iyaka ta tofar. Gane ko cikin safiya ko wanda yake bin kasuwa yana son ya sayi zuma ko ya sayi wani maɗi, sai ya rinka bin ƙwarya ƙwarya da aka kawo yan kasuwa suna sayarwa, ya ɗanɗana ya ji, in ba ta masa bai kusa zai yi gaba har sai ya ɗanɗana ya ji wanda sai masa sai ya saya. Ko Bukhari ya kawo cikin Sahih Bukhari. Ko wannan baya kare azumi. Sai dai kar mutum ya zama fani. Wannan shine ikhtisar na maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akwai fa'idoji masu yawa cikin maganganun. Ya tsara masail fiqhiyya a cikin uslubi takaitacce. Za mu tashi hadisi daga babu sawmi fi safari, babin da yake magana akan yin azumi a halin tafiya. Mutum zai azumi yana cikin halin tafiya ko ba zai yi ba? Al-hadith al-hadi wa 80 ba'da al-mi'a, hadisi na 181, an Aisha radiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أأصوم في السفر؟ وكان كثير الصيام. قال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. An karbo hadisi daga Ummu na Aisha, Allah ta kare ta gare ta. Tace Hamza bin Amr al-Aslami ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: a asumu fi safar? Da Allah, na iya yin azumi a halin tafiya? Mutum ne shi mai yawan azumi, da haka sai wannan tambayar. Qala, sai manzo Allah ce: in shi ta fasum wa in shi ta fa'aftir. In ka ga dama kai azumi, in ka ga dama ka sha ruwa. Wannan hadisi da ya ce in ka ga dama kai azumi, in ka ga dama ka ajiye, ya nuna cewa matafiyi an halatta masa ya iya ajiye azumi, an halatta masa kuma ya iya yin azumi in yana son. Ba dole ba ne ajiyewar, ba dole ba ne yin azumin, kowanne daga cikin ja'iz ne. Abinda za mu iya fahimta kenan ƙarƙashin wannan hadisi. الحديث الثاني والثمانون بعد المئة، حديث ندري da 82, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: kunna nusafiru ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun kasance muna yin tafiya tare da manzon Allah tsira da muke tabbata gare shi. Falam ya'ibi as-sa'imu 'ala al-muftir wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Mai azumi bai taba zargin wanda ya ajiye azumi ba, wanda kuma ya ajiye bai taba zargin mai azumi ba. Ma'ana sai mu kasance cikin waɗansu suna yi, waɗansu ba sa yi tare da annabi. Wanda ya azumi baya cewa wanda ya ajiye dan me ka ajiye, wanda ya ajiye baya cewa mai azumi dan me kai. Wannan sai nuna halaccin duka abin guda biyu. Da aka tafiya ta kama kana cikin azumi, Ya halatta wato ka ajiye, ya halatta kuma ka yi idan kana son kai kayanka. الحديث الثالث والثمانون بعد المئة، حديث ندري 83، عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في شهر رمضان. أبو الدرداء يتي من فتر da annabi kira da mun tabbata gare shi cikin watan Ramadan, fi harrin shadidin, a cikin zafi mai tsanani, hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har, har za ga ɗaya daga cikin mai yana ɗora hannunsa a ka saboda tsananin zafi, yana so ya kare zafin rana da tafin hannunsa haka. Wa ma fina sa'imun, cikin mu ba mai azumi, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Abdullah ibn Rawaha. Sai mutum biyu, manzon Allah da kuma Abdullah ibn Rawaha, su kaɗai suka tashi da azumi a ranar. Kaga shi ma da wannan na nuna halarci ne ko halarci ajiye ba. الحديث الرابع والثمانون بعد المئة، حديث نتريد 84، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، عن تقول جابر بن عبد الله الله تقال الدابري، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فقال الله يكفن في أتكين حال تفيا، فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه، sai ga mutane sun taru sun tunturundo, ga kuma wani mutum an yi masa inuwa, zullila alaihi, an yi masa inuwa. Fa kana sai ce: ma haza, me ya faru? Qalu, sai suka ce: sa'im, wani bawan Allah ne ke azumi, ya jiga ta gashi nan ya faɗi har an zo ana masa inuwa. Qala, sai manzo Allah ce: laysa min albirri siyamu fi safari, ba ya daga cikin aiki na da'a yin azumi a halin tafiya. Wa fi lafzi Muslim, a lafzin Imamu Muslim: alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, lalle ku riƙe rangwamen da Allah ya yi muku. Ma'ana idan Allah ya maka rangwame na ka ajiye, to sai ka ajiye a madadin ka ce lalle ne sai ka sha ruwa. An fahimta ku? To waɗannan hadisi idan ka haɗa su gaba ɗaya za su baka cewa za ka iya ajiyewa, za ka iya yin azumi. To amma hadisin ƙarshe a ciki ya kawo wata fa'ida wadda babu ita a cikin sauran hadisan. Idan mutum wahala ta yi yawa ko ana tsananin zafi, to ajiyewa shi ya fi alkhairi sama da yin azumi. Kuma ko da ka tashi da azumi kuma ka yi niyyar tafiya daga nan zuwa N'Djamena, daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa wani wuri, ka tashi da azumin ka, a cikin halin tafiya sai yunwa sai maka tsanani, ruwa sai tsanani, sai ka karya. Ya fi maka alkhairi sama da kace sai ka kai. Wato duk wanda ya sha wahala ko kuma wanda dama ya hango alamun shan wahala dan cikin zafi ake, ya ga jiya an yi zafi, sai karan jiya kuma alamun nan kila goma a tashi da zafi, kuma gobe zai yi tafiya sai ya ajiye, to wanda shi fi dacewa da sunna. Da haka zargi da manzon Allah ya annan zargi ne da yake banci mutumin da ya azumi tare da wahala, amma mutumin da babu wata wahala tare da shi sai ya ajiye, babu komai a kansa. To amma kaga yan zahiriya su Ibn Hazm sun kafe da wannan hadisin, suka makale kan cewa kwata kwata mutum ba zai azumi ba, dole ka sha ruwa kawai. Shi a wurin Ibn Hazm ma kai azumin baka da azumi, saboda bai da ta masa magana sai ce laysa min albirri siyamu fi safar. Manzo Allah ce bai cikin aikin da'a yin azumi a halin tafiya, sai ya ɗauke shi ala umumi. Kuma ya ce Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun. Yace Allah ya ce dukkan cikin ku wanda ya kasance mara lafiya ko matafiyi to ya rama a wajen su kwanakin. Yace kaga nan Allah yana magana da rashin lafiya ta kama ka, in ma ka yi azumi ya kare, da tafiya ta kama ka, in ma ka yi azumi a ciki ya kare, sai ka biya a wajen su kwanakin. Ibn Hazm ba da ma shi ba ruwansu da cewa ana kaddara wata kalma, man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai an kaddara wannan kalmar sannan fa iddatun min ayyamin, ba ruwansu da kadiri ta rasul bil kalam wa adamu takdir. Sannan wannan hadisin idan sun kawo masa sababi sun ce ai sababin da yasa annabi ya faɗa wannan wani mutum ne ya wala, sai ce al-ibra bi umumil lafzi la bi khusus sabab. Amma malamai sun yi masa raddi suka ce eh, ka'idar al-ibratu bi umumil lafzi la bi khusus sababi thabitatun fi shar', ka'ida ce tabbatacciya a shari'a, amma hunaka qara'in wanda suke Bin nas za a samu ka'idoji da suke kewaye nas, as-siyaq wa sibaq, dukkan wannan yusa'idu fi tahdid al-ma'ana lin nas. Me ya faru a baya, me ya faru a gaba, kaiwa da komowa na iya sa a tabbatar da nasu da wannan hadisi ya tabbatar cewa ga wannan sababin lalle ko shakka babu shine aka ke banci hukuncin ne. An fahimta ko? Ma'ana babu azumi ga wanda ya sha wahala da yawa ya ce dole haka sai yayi azumin sa haka. Manzo Allah ce ba aikin da ba ne, laysa min albirri siyamu fi safar. الحديث 85 بعد المئة، حديث نتريد 85، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فمنا الصائم ومنا المفطر. Anas ya ce mun kasance tare da Annabi a halin tafiya, cikin mu akwai masu azumi, akwai wanda ba sa yi. Qala ya ce fa nazalna manzilan fi yawmin har, sai muka sauka a wani masauki a wani yini da ake tsananin zafi. Wa aktaruna zillan sahibul kisa, cikin mu wanda yafi kowa inuwa shine wanda yake da mayafi guda ɗaya da ya inuwa da shi, amma dukkan mu yawanci a rana take, amma a rana muke. Wa minna man yattaqi shamsa bi yadihi, cikin mu akwai wanda yake daga hannu yana ƙoƙarin kare zafin rana ya dan kare kansa. Qala an yake fa saqata suwamu wa qama al-muftiruna, masu azumi sai suka fada suka kwanta. Wa qama al-muftiruna, wanda ba su azumi sai suka tashi. Fa darabu al-abniya, sai suka giggina bukkoki. Wa taqur rikab, suka nemo ruwa suka shayar da dabbobin da aka zo da su gaba ɗaya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya zahaba al-muftiruna al-yawma bil ajr. Yace a yau kam ganda ya sun tafi da lada, wanda ba ta azumi ya sun kwashe ladan sun tafi da zahaba al-muftiruna al-yawma bil ajr. Shine malamai suka tattauna kan cewa mai manzo Allah yake nufi da zahaba al-muftiruna al-yawma bil ajr, ma'ana sun tafi da dukkan lada, ladan su ya fi na kowa a cikin halin tafiyar nan, ko kuma sun tafi da ladan gina bukkoki, kafa bukkoki da tanti tanti da aka yi da ɗebo ruwa. In wannan ladan ne na tanti na abin da kai tent da aka gina a wajen da bukkoki da ɗebo ruwa, to ya an kwatanta ladan azumi, to ladan azumi zai iya fin wancan yawa. In ko yana nufin a yau dai wannan yin duk sun tafi da lada, ma'ana ladan sa ya wuce na masu azumi. Wannan da zai dace da zahirin hadisi, ladan su zai fi har mai azumi, ma'ana mai azumin ladan su bai kai nasu yawa ba. Dan ya ce zahaba al-muftiruna al-yawma bil ajr, kuma a dai yau a wannan tafiyar da muke ciki wanda ba ta azumi sun tafi da lada gaba. Ina fata mu fahimta. To a nan gurin kuma malamai ke kafa hujja da cewa a ce idza tazahamat al-masalih fal aula bi taqdimi ahammuha. Maslaha guda biyu ta zo za a yi kuma lokacin da ne suke. Ina fata an fahimta. An tashi da safe an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba, gashi ana yi kusa da kai, ko kuma kaddara an gayyace ka, an gayyace ka ɗauran aure ƙarfe 10, sai kuma aka zo aka faɗa maka ga wani makwabcin ka ya rasu kuma za a yi jana'iza ƙarfe 10. Maslaha ne ka je an ka gayyata ɗauran aure, ko ba maslaha ba ne? Maslaha ne ka je jana'izar nan. To kaga nan tazahamatul masalih, maslahohi guda biyu sun yi suna turere da juna a lokacin da kai ba za ka iya raba kanka, dole ka yi ɗaya. To a nan sai malamai suka ce zaɓi wadda ta fi muhimmanci ka yi, ɗayar ta faɗa kanka. Ba cikin sai za ka wato jana'iza ko sai ka zama jana'iza akwai lada inda mutum za a ba su kira. Idan ka je aka yi sallah da kai kana da kira, in an raka an binne kuma za a kara ma kira, kana da kira ta ne. Kowanne yanki na lada ya fi girman dutsen Uhud. A matsalar ba karama ba ce. Ina ba za mu Wancan kuma sai da ce ko baka je ba, waɗansu za su je da yawa ce zo. Sannan ka shigo masallaci, hadisin manzo Allah na cewa idan ka shiga masallaci kar ka zauna har sai ka yi tahiyatul masjid. Kai haka zaka kabbara ka yi tahiyatul masjid, kuma limami ya fara, ladani ya fara iqama, za a yi sallar farilla. Kaga nan da za a mata misali, nan ga maslaha na sallar farilla, can ga maslaha na tahiyatul masjid. Kuma dole ne ke ɗaya a wajen, dan ba za ka iya rabuwa ba, kana sallar farilla kana tahiyatul masjid. Wace za a ga mata ta farilla za a ga mata. Kaga nan ta za a mata misali. Duk inda maslaha guda biyu ko uku suka taru da juna, to hukunci na fiqh na nuna ka zaɓi wanda ta fi muhimmanci kai, kar ka zaɓi mai ƙarancin muhimmanci. Ina ba za mu sai ka zaɓi wanda ya fi muhimmanci sai kai. Ka fita za ka kai yara makaranta da motarka, sai kuma ga makwabcinka ya fito da ɗan zai kai shi asibiti, yaron yana suma ko matarsa tana kan naƙuda za ta haihu. Maslaha ne ka kai ɗanka makaranta, ko ba ba? Maslaha ne ka ce rai, wanne ya kamata kai? Sai ka biya yanka a gida, ko ya haƙuri yau da ya yi tashi ɗaya, ko a je a makare, ko da bulala ya muku dan a ce wancan ran. Tazahumatul masalih. Da haka dole ka zaɓi wani ta muhimmanci. Wannan a cikin rayuwa yana da muhimmanci mutum ya san shi, ko abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi rayuwa, mu'amala. Kullum idan abu guda biyu suka taru dole a yi ɗaya, to sai ka zaɓi wanda ya fi muhimmanci. Ma yukhadhu min al-hadith, abin da za koya cikin wannan hadisi na farko, jawazul iftari wa siyam fi safar. A cikin halin tafiya ya halatta ka sha ruwa, ya halatta ka ajiye, a ya ka ajiye kuma ya halatta ka azumi. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أقر كل منهم على ما هو عليه. من الله ya tabbatar da kowanne cikin sahabbai, wani na azumi, wani kuma ya aji. Ma kana alaihi sahaba, wato ya tabbatar da sahabbai akan abin da suke kai, radiyallahu anhu. Abu na biyu kai, ma kana alaihi sahaba radiyallahu anhum min riqqati al-hali fi dunya, abin da sahabbai suke kai, suka rayu a kai na ƙarancin abin hannu a cikin rayuwarsu. Wa ma zalika lam tamna'hum riqqatu al-hal min irtikab isti'ab fi al-jihad fi sabilillah. Ƙarancin abin hannu bai hana su jihadi ba. Me yake nuna ba sa da ƙarancin abin hannu a cikin wannan hadisi? Da ya suna cikin tafiya, wai mai tufafin da ya fi kowanne kuɗi ne mai zane da ya cikakke wanda ya rufe jikin ko ina, amma sauran wanda ba su da komai ba tun baya da abin da ya kare zafin rana ko lema ko wani abu ma, sai dai da hannun sa. Daga wannan suna azumi sai suka tafi dandanan suka yi ta bukoki, ba wanda za su zauna su kaɗai ba, wanda duk kowa zai zauna. Sannan kuma suka tanadi ruwan sha wanda kowa zai sha da wanda dabbar kowa za ta sha duk a wajen. Wannan na nuna wannan yana da falala, aiki ne na alkhairi wanda ya yi karanci a cikin mutane a halin ko tafiya aka sai ga kun yi tafiya fa a mota ɗaya, kuma gari ɗaya za ku, wani lokacin ma wa'azi ko na ƙasa ko na jiha, amma idan aka sauka a wata tafiya mutum ya kewaye shi kaɗai ya sai bulango ya karkata gindin wata bishiya yana ci, ba ruwan shi da sauran. Ko abinci ne kowa na shi daban, amma sai dai an taso kuma za a je wajen wa'azi kuma za a yi kabbara tare. Wannan shi da abin mamaki, inda muka yi kabbara tare to ko mu ci tare mana, wanda ba da shi ba shi me amfanin wasa tare ci bambam? Ma'ana da akwai bukatan a samu at-ta'akhi a tsakankanin yan uwa musulmi, cikakkiyar yan uwantaka, ko wanda suke yin haka amma ba su da yawa cikin mu. Wa annaha min ad-din, kuma hakan yana cikin addini, wa min ar-rujula, kuma wannan ke nuna cewa lalle kai namiji ne, jarumi ne. Allati sabaqana fiha safwatu hadhihi al-umma, wanda zababbun wannan al'umma sun riga mu su ne sahabbai wajen wannan, khilafan li fi'li kathirin min al-mutaraffi'ina al-mutakabbirin, sabanin da yawa daga cikin masu girman kai wanda ba sa so su yi wa mutum hidima. Su sun fi so su da musu hidima, amma su ba za su yi wa mutum hidima ba. Na huɗu, annal fitra fi safari afdal, mutum yayi sha ruwa shi yafi. Wannan shi za mu koya cikin shi wannan hadisin. La siyama idza iqtarana bi dhalika maslahatun min at-taqwa, min at-taqawi ala al-ada wa nahwi, musamman idan akwai wata maslaha da ta saka sha ruwa din, kamar yaki ne za a je, to shan ruwa shi yafi dan ka samu kwarin jiki da za ka yi fuskanci abokan adawa. Fa inna fa'idata sawmi tulzimu sahibaha, don talzamu sahibaha, fa'idar azumi za ta takaitu ne akan wanda ya shi kadai, amma fa'idatul iftar fi misli zalika al-yawm, Amma mutum ya ajiye azumi a ranar da ake yaki, fa innaha tata'adda al-muftira ila ghairi, fa'idar hakan za ta ƙetare shi ne ta kai zuwa ga waninsa. Kaga a nan gurin ma tazahumatul masalih kenan. Wa min huna kana al-iftar aula, ta wannan ne muka ce shan ruwa din ya fi. Na biyar, hasul Islami ala al-amali wa tarkil kasal. Musulunci na zaburar da mutane kan yin aiki, kar a zauna a zama kasalallu. Faqad ja'ala lil amili nasiban kabiran min al-ajri. Manzon Allah ya tabbatar da lada mai yawa ga wanda suka tashi suka yi aiki a rannan. Wa faddalahu ala al-munqati lil ibada, har aka fifita su kan wanda yake banta da ibada tsantsa. Ga wanda ya tashi wa mutane hidima ya kasance ya samu lada sama da wanda ya ibada san tsantsa. Wa aina hadhihi min an-na'iqin alladhina yarawnahu dinan a'iqan an al-amali wa taqaddum wa ruqi. Ina waɗannan sifofi da suka zo? Ina ko mutanen da suke kururuta cewa wa addinin musulunci addini ne da yake hana mutane aiki, yake hana mutane ci gaba, yake hana mutane tabbatar da ɗaukako su? Qabbahum Allah, Allah wadaran su. Fa innahum yahrifuna bima la ya'rifun, suna furta abin da su ba su sani ba. Amma inda sun sani hakikanin musulunci yana kira ne zuwa ga wato matsalar shine da suka kalli waɗansu daga cikin musulmi suka ga su ragwaye, sai suka ɗauka musulunci ne gadar da ragwanci. Da suka ga waɗansu jahilai, sai suka ɗauka musulunci ne gadar da jahilci. Da suka ga waɗansu azzalumai, sai suka ɗauka musulunci ne gadar da zalunci. Amma shi musulunci ba ragwanci a cikinsa, ba zalunci a cikinsa, gaba ɗayansa adalci. To amma waɗansu sun zama jahilai da kansu suna musulmai, wannan ba zai sa a zagi musuluncin ba, zagin sai dai ya takaita akan su, dan me suka yarda da rayuwa ta jahilci? Dan nassan farko a cikin musulunci shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Karatu shine nassi na farko a cikin wahayin da aka saukar wa manzon Allah. To sai za ka ce musulunci na kira mutane zuwa ga jahilci bayan ko ya ce ayi karatu a farkon wahayinsa? To sai ka samu wani musulmi jahili, wannan shine bai fahimci wancan nassin ba, sai ya zama jahili. Amma da ya yi aiki da wancan nassin zai ƙoƙari ya yaki jahilci, ko da bai zama babban malami ba zai yaki jahilci, ya san wani abu na addinin sa ko ya san wani abu na rayuwarsa. Ma'ana dai a taƙaice, da yawa daga cikin ayyukan waɗansu ɗaiɗaikun musulmai a yau shine ke jawo wa musulunci baƙin jini. Wato waɗansu da yawa daga cikin musulmai sun zama kamar ɗan kuka mai jawa uwar jifa, saboda sai su sa ana fassara musulunci ɗin da irin halayensu ko ɗabi'unsu. Ina fata an fahimta, wanda bai kamata ba, ko shakka ba bai kamata ba. الحديث السادس والثمانون بعد المئة، حديث نتريد 86، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يكون علي الصوم في رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. Aisha ta ce yakan kasance akwai azumi a kaina na Ramadana, amma ba na samun daman ikon ramawa har sai Sha'bana ya zo. An gane ku? Abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, jawazu ta'khir qada'i Ramadan ila Sha'ban ma al-udhr. Halaccin mutum ya jinkirta ramuwar azumin Ramadan har zuwa watan Sha'ban in akwai uzuri kan haka, babu laifi. Na biyu, anna al-afdal at-ta'jila min ma'a ghayr al-uzri. Mafifici shine mutum ya gaggauta ramuwa din in ba tare da yana da uzuri ba. Fa Aisha radiyallahu anha qad bayyana uzraha fi dhalik. Ummu na Aisha ta bayyana uzurinta da yasa take yin jinkiri bata rama ba har kai Sha'ban. Tace ashghulu bi rasulillah, ina shagaltuwa wajen yawa annabi hidima kullum kullum. Kullum na tashi ina son zan yi azumi, sai in ga ko waɗansu ayyuka da zan gabatar da hidima ga annabi, sai in manta in ce to sai lokaci na gaba, sai lokaci na gaba, har sai Sha'ban ya zo sannan tafiya. Wannan sai nuna mace tana yawa mijinta hidima, kuma hidimar manya manyan ayyuka. Dai idan ƙaramin aiki ne zai hana ta yin azumi, idan shara ce kawai za ta hana ta yin azumi. Lalle akwai manya manyan ayyuka. Kaga wannan ke nuna maka fatawar waɗansu da suke cewa wai mace ta yi wa miji girki wai ihsani ne ba dole ba ne, kuskure ne wannan. Wannan fatawar tana zuga mata kuma sun yi imani da ita sosai, ko da ba su san littafin da take ciki ba kuwa. Ya ihsani ne matar ka ta yi maka girki, Allah ba ni ihsani, wajibi ne. Allah wai ihsani, wai ta gana ma sai ta ki sai dai ka siyo.
Ka je ka so tsire ko balangu, ka je ka karata dai ka san me za ka yi kawai, sai ta ki in ta yi ihsani ne taimaka. Wannan fatawar ba ta kan hanya. Ibn al-Qayyim yayi bayani mai kyau cikin Zadul Ma'ad ta hadi khairul ibad. Yace wajaba ala ar-rajuli az-zawj al-khidmatu al-kharijiyya wa wajaba ala al-mar'a az-zawja al-khidmatu ad-dakhiliyya. Wajibi ne ga namiji dukkan hidimar da ta shafi waje, wajibi ne ga mace dukkan hidimar da ta shafi cikin gida. Eh, shine ministan harkokin waje, ta kuma ministan harkokin cikin gida. Da abin da ya shafi gida hidimar ta ne, da girki, da shara, da tsafta, da wanke-wanke, da gyara falo, da gyara banɗaki, da gyara ɗaki, da komai da komai, duk wannan hidimar aikin ta ne. Abin da duk ya shafi daga waje za a kawo, a kawo cefane, a kawo nama, a kawo kifi, a kawo shinkafa, duk abin da za a kawo daga waje shi kuma aikin sa ne. A kawo kayan kwalliya, a kawo man shafawa, a kawo duk abin da za a kawo daga waje nashi ne. Duk abin da za a yi a gida kuma nata ne. Haka aka raba. Ya kuma kafa hujja da cewa Nana Asma'u bintu Abubakar Siddiq, manzo Allah ya ganta ba ma wai hidimar cikin gida ba, ita take zuwa ta yi ciyawar dokin Zubair bin Al-Awwam. Ko manzo Allah ya ganta tana tafiya da tana ɗauke da ciyawa, ya kwantar da bayan rakumi ce zo ki hauta, ce kunya ta hana na hawa, ban hau ba. Ina ba ta mu fahimta. Fatima ir annabi kuma ta zo gida hannunta a farfashe take nuna matan annabi ce da Allah ku faɗa masa idan an kawo baiwa ko an samu bayi a taimaka min da guda ɗaya da daga tani ake kun ga hannuna saboda aikin gida. Yar annabi fa. Amma ke yanzu kawai sai ki kwanta ki ce wani ihsani. Wallahi ba wani ihsani, wajibi ne ki ga miki gaskiya. Abu na uku, annahu la yajuzu ta'khir al-qada ila Ramadan at-tali. Yace a cikin nan za mu fahimci bai halatta ba a jinkirta Ramadan har wani Ramadan din ya zo, tunda ta ce tana ramawa cikin Sha'ban ila Ramadan at-tali. Ramadan din da ya wuce na ɗauki azumin kuma har wannan mai zuwa kuma bai zo bai rama ba. Wa ikhtalafa al-ulama fi wujub al-kafarati ma ta'khir. Malamai sun yi saɓani shin wajibi ne mutum sai yayi kafara idan yayi jinkiri bai rama ba ila da kullu Ramadan al-akhar, idan har wani Ramadan din ya zo. Wa mazhab al-hanabila anna alayhi al-kaffara idza akhara li ghairi udhrin. Hanabila suna ganin in dai dalilin da yasa kai jinkiri baka rama ba, baka da wani uzuri, to lalle ne idan ka tashi ramawa sai ka yi kafara, ma'ana sai ka ciyar. Kaga Malikiya ma aiki ne ra'ayinsu, sai ka ciyar. Sai dai sunan Hanabila sun ce inda uzuri, in baka da uzuri, amma inda uzuri to babu laifi karama kaɗai. Na huɗu, husnu ishrati Aisha radiyallahu anha, wato kyakkyawar ɗabi'ar ummuna Aisha sai da ta yadda ta cewa annabi hidima. Sai ce razaka Allahu nisa'an al-qudwata biha, sai Allah sa matan su koyi da ita. To ina ganin saboda yadda lokaci ya sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Cewa hukuncin yin amfani da inhaler ga masu ciwon asma yana karya azumi. Kila ka ce ai iska ne kaɗai ka shaka, to amma iska yana ɗauke da sinadarin magani, irin yadda allura ta cin abinci take ɗauke da shi. Da haka yana karya azumi, kuma ta makogarin kai ba kamar allura ce kawai ta magani wadda za a huda a jikinka ba. Ina fata mun fahimta. Domin idan ka ce ai kawai magani ne kadai ba abinci ba ne ba, ai za ka ɗauka magani yanzu idan ka sha kafin ko kuma ka sha wani magani na ruwa, ai ta makogarin ka sha ko magani ne, amma yana karya azumi, sabanin allura aka yi maka. Da haka akwai abin da ya fi makogaro, tasirin sabi ta makogaron yana tasiri wajen karya azumi. Wannan yake tambayar ma'anar kalmar ma'muma, na ce rauni ne a ciki. Haka alja'ifa rauni ne shi ma, na manta ko aka ko a ciki, shi ma dai nau'ika ne na raunuka. Ina jin cikin littafin da zaka samu sharhin su ba kamar Ibn Subul Salam ko kuma Tawdihul Ahkam. Da tana da tsawon me ya ce malam da ka faɗa min a taƙaice yadda zan rige in karanta ta har farko dai yana min addu'a, na gode, Allah saka da kai, Allah kuma ya karɓa addu'a. Wartafi. Yana cikin hankalin da zai iya sallah. In yana cikin hankalin da zai iya sallah, sai ya sallah kafin ya shiga ɗakin tiyata. Na. Haka Ibn Taymiyyah ya tabbatar anan, akwai malaman da suke da ra'ayin bai kare ba. Amma shi Ibn Taymiyyah nan ya tabbatar ya azumi ya kare. Kuma kaga shi illar da ya kalla cewa lokacin da mutum ya sadu da mace yakan sami rauni kuma yakan istifragi. To haka kuma wannan idan mutum mubashara kawai ya wasa yayi da ita. Da haka maganar yana karya azumi idan tana da ƙarfi. Duk da wace ita maganar kuma akwai malaman da suke goyon bayan ta, har Bukhari ya rawaito asara kan cewa fitar da mani kaɗai ba tare da mutum ya sadu da mace baya karya azumi. Karshe dai ake fi kuma ko. A ko na hanci ko maganin hanci? A idan na hanci ne kawai na mura, wannan baya karya azumi. Duk maganin da zaka sa a hanci saboda mura baya karya azumi. Wani ciwon ido da mutum zai daga a idonsa baya karya azumi. Na. A'a, wannan ba daidai ba ne ba. Kasancewar mutum ya tashi da janaba cikin azumi, jiya mun riga mun karanta cewa wayan gari da janaba baya lalata azumi. To amma shin wannan zai ba mutum dama ya jinkirin sallah? Kasancewar ana sanyi ba zan iya yin wanka da ruwan sanyi ba. Ba zai ba ni dama ba kawai kuma in ce to shikenan ba zan yi sallah ba har sai na yi wanka. Zan yi taimama in yi sallah. Daga baya rana ta fito in yi wanka. Shi ne abin da ya kamata mutum yi. Amma jinkirin sallah don kuskure. Lai mutum yana yin sallama ga mata, kuma suna iya sallama gare shi. Ai shari'a ba ta ce ba kar kawo mata sallama ko kar mata su yi maka sallama. Ka je ka samu taron mata, za ta musu sallama. Mace ta samu taron maza, to za ta musu sallama. Sai dai kowa zai da tsarkin zuciya da kalmomin da lalle ya sallama din ya nufata, ba wani abu da Allah ya riga ya san zuciyar ɗan adam. Ya adamu kha'inatul ayuni wa ma tukfi sudur. Allah ya san satar kallo da mutum yake yi dan ya kalli wata, ko sannan Allah ya san abin da zukata suke koyewa. Da haka idan mutum yana zaune gidan haya, ko ma ba gidan haya ba, gida ne da kake tarayyar zama kai da waɗansu, kowa na tare da iyalinsa, matan nan ba muharraman ka ba ne, lokacin da mutum zai shiga ya zama wajibi ya sallama, kuma ba daga yin sallama zai shiga ba. Alal akalli ya dan ba da ratar lokaci da yadda ka san mata a cikin gida su kaɗai sukan zama zama na sakewa, zama babu tufafi a cikin kawai. Idan kai sallama din suka fi galibi kowace za ta shiga ɗaki duk mai kunya duk mai mutunci, su kuma za ta rufe jikinta. Amma irin sallamar da mutum bai tashi sallama ba sai da gida suka haɗu da mutum zai ce salamu alaikum, wannan wace irin sallama ce? Wannan ba sallama sunna ba ce, sallama sunna sunna. Sallama ce wadda take Ba ta daidai ba. Sallama ta daidai kafin ka shiga gida za ka yi sallah, kuma ka yi da sautin da lalle wanda yake cikin gida zai ji ka, kuma a ji an ansa. Na. Eh, abin da yake nufi da fuqaha wal muhaddisin, mutanen da suke jama'u bainal fiqh wal hadith, lakin ghalaba alaihim janib al fiqh ala janib al hadith. Mutumin da ya hada tsakanin ilimin da hadisi, sai dai janibin ilimin hadisi fiqhun sa ya rinjaye na hadisi faɗi. Sai fuqaha wal muhaddisi an tashi da safin wanda suka san hadisi za a saka, duk cewa janibin fiqh ya fi ƙarfi a cikin abin nan. Na. Ina jin ka. Ba wani ke ilimi sosai ba ne ba, ai ba wanda zai ce Ibn Hazm ba da ilimi. Imam Zahabi kan da zo tarjuma sa ce balaga rutubatul ijtihad. Ba wai ijtihadi a mazhab ba, mujtahidin mutlaq ne. Zai yi ijtihadi a cikin duk kowace matsala. To amma saurin ɗaukar hukunci gare shi baya sawa ya jinkiri, ya haɗa ya haɗa ya haɗa, ya yi nazari sosai, yana da gaggawa, hanzari. Kuma ka san har yanzu akwai masu irin wannan. Shi yana da hanzari, baya da haka a halittar sa mutum ne mai zafi. Kuma bayan haka environment ɗin da ya zauna ya taimaka masa wajen shi ma yayi wannan. Dan ya zauna a Andalus tare da malaman Malikiya, kuma sun fi shi yawa, kuma sun fi shi gwamnati. Da ya riƙa saba masa a cikin fatawa, sai su ma suka riƙa ba da fatawa, waɗansu ma suka ba da fatawa ko na littafansa. Kaga shi kuma dole zai reaction. Shi yasa fatawoyin da ya wani lokacin da zafi reaction, wato an yi masa abu yana son shi ma ya rama. Ko to saboda haka sai zanto akwai kalmomi na batanci ga malamai. Yasa da yawa daga cikin malamai suka ce yana daga cikin tarbiyya ta ɗalibin ilimi a lokacin da bai nuna ba cikin fagen neman ilimi, kar ya rinka yawan karanta littattafai Ibn Hazm, musamman dai Muhalla. Yawa cikin yana faɗa kowa magana yadda ya ga dama, ba abin da ya dame shi. Yasa waɗansu suke cewa ba san ba ya fi barna a duniya, takobin Hajjaj ibn Yusuf ko alƙalamin Ibn Hazm. Takobin Hajjaj ibn Yusuf da ya yi yanka manyan malamai, alƙalamin Ibn Hazm ko ba wanda bai bi ta kanshi sai dai kawai in ba su kowaye mutum ya bi ta kanshi zai wuce shi. Sun rinka kona littattafansa, su yi masa wannan, su yi masa wannan, ya sha wahala gaskiya. To kuma shi tun da ya taso cikin gata, babansa minista ne, cikin kuɗi ya tashi da jin daɗi, kaga bai saba ba a taka shi bai rama ba. Yau shi ya saba shi ne ya taka kar a rama, to kuma a zo ana kona littattafansa kuma a zauna lafiya. Inda suka ji maganganunsa akwai zafi da ta fa in tahrikul qirtasa la tahriku allazi tadammanahu al-qirtas bal huwa fi sadri asiru bihi haythu istaqallat raka'ibi wa yanzulu in anzil wa yudfanu fi qabri da'uni min ihraqi rakki wa kagadi wa qulu bi ilmin kay yara an-nasu man yadri wa illa fa'udu fil makasib fada qaduna ma tabghuna lillahi min sitri. Idan kun kona littafi ba ku isa ku ƙone abin da ke cikin littafin ba, ballantana kuma wanda na haddace a ƙirji. Asiru ma'i haisu taqallat yasiru ma'i haisu taqallat raqaib, ya ce duk inda ka gani ilimi na tare da ni, ba ya kana zai gida na binciko littafi ba, tambaye ni ko me kake so. Wa yanzu in anzil, in na sauka ya sauka, wa yudfanu fi qabri, kuma da kana za abin ne ba zan bar ba. Da'uni min ihraqi rakin wa kagadi. Ka daina maganar a kola littafi, a je a rusa makarantar wane. Wa qulu bi ilmin, ku yi magana ta ilimi in ce ku ce kayyaran nasu mun yadri, dan mutane su ga waye malamin. Yace wa illa fa'udu fil makatib fadatan, in ku ba za ku iya cewa in ce ba, to ku koma makaranta ku faro daga fari. Kaga irin waɗannan maganganu na Ibn Hazm, wato maganganu ne ba masu kwari da yawa sosai. Ko shakka babu ya yada ilimi, ya taimaka wasu, Ya ragargaji biɗa, ya sha wahala, shi ma ya buɗe malamai da dama wuta su Abu Hanifa su waye ba abin da ya dace zai taka. To sai wani ƙaramin ɗalibi sai ya karanta maganganu su, shi ma sai ya kuma bai kamata ba a ce ke da ba ke da gashi irin na wance, ya ce za ki kitso irin na wance, ai ba daidai ba ne ba. Ma'ana ba kai matsayin Ibn Hazm ba, dan me za ka taka mutane irin yadda Ibn Hazm ya taka mutane? Wa alaikum salam. Wajen me? Eh. Ya saukar da me? Maganar cewa idan an samu a cikin wata shekara ko a cikin wani wata na Ramadan an yi zafi mai tsanani wanda ya wuce na al'ada, wanda ya wuce abin da aka saba ji na zafi. Shin mutum na iya ajiye azumi a wannan in ya jiga ka? Eh, zai iya ajiye azumi. Kamar da suka ba da fatawa ko da sai da sabi ya kawo cikin fiqh sunna. Dan zafi ya bari in karasa, ai mun karasa. Dan zafi ya tsanani wanda ya wuce na al'ada, yadda dan adam zai iya tahammuli, ya wuce yadda zai iya jurewa. Wahala ta yi wahala, sai ya ci abinci kuma ya rama ɗaya. Wahala ta yi. Dan ce kan kaina ne, Allah kuma ya ce la taqtulu anfusakum. Idan na bari kila abin zai kai daga mutuwa ko kuma kusa da mutuwa. A nan gurin haka ko wani wata shekara da aka yi zafi a nan ba ma cikin azumi wanda mutane suka riƙa mutuwa. To wannan inda azumi da bakin mutum sai ta shekara ci abinci. Sai ci abinci, insha Allah, ko shakka ba. Saboda wahala ta wahala, daga baya kuma ya rama da ya babu kafara. Ina ƙara jaddadawa, zafin da ya wuce na al'ada, zafin da ya wuce yadda aka saba jurewa, ya ake magana a kai. Ba ya kawai da an waye gari da zafi ya ce Malam Jafar ya ce mu ci abinci malam ka san mutane sai su fake da wannan fatawar haka. Zafin da yake ya wuce na al'ada, ya wuce yadda ake iya jurewa. To wannan shi kaga wannan ka ce an yi ta a shekara masu shekara 1987. To yanzu kaga daga shi ba sake mai ta maka irin sa ba har yanzu. To kaga wannan kaga ba na al'ada ba ne. A baya an yi zafi bara, an yi zafi bana, an yi ba bara wancan ma duk an yi, amma kaga ai bai kai na wancan. To duk zafin da ya wuce na al'ada mutum na iya ajiye azumi saboda shi ko ya ci abinci saboda shi. Haka kuma ƴan kurkuku da za a ba su ayyuka na gwale-gwale masu wahala, mutum ya je ya yi aikin ya sha wahala ba zai iya juriya ba, ya ci abinci ya rama bayansa. Ina fata mun fahimta. Irin wannan malamai duk sun ba da fatawa a kansu. Ko wanda yake aikin shi ta ƙone yake, dole da shi zai ciyar da iyalinsa. Waɗansu malaman sun ba da fatawa rana, wata rana zai iya yin da koya azumi, wata rana kuma dakon ayyukan da ya yi sun yi yawa, ya je ya faɗi kamar zai mutu, sai ya ci abinci bayan sallah ya rama. Waɗannan malamai suna ajiye waɗannan fatoyin for emergency, ba wai ta kullum da kullum ba ce, ko ba fata ce ta dai ka faɗe ta kullum da kullum sai wani ya ribance ta ba ta hanyar da dace ko ya yi wani aiki da ɗan shawara sai ce ko ai an ce mu ci abinci, ai an ce mu ci abinci. Dan adam yana da san kansa, san kansa da yawa. Kuma Allah ya ce fatakullah masu. Na'am. Mace take da juna biyu sai jini ya zo mata, kuma cikin ba zubewa ba. To ya kamata da a yi bincike game da jinin. Idan daga mahaifa ke, alama ce cewa lallai cikin ne zai zube, ko da ko yanzu bai zube. Jini da yake zuwa mace a sakamakon zubewar ciki, hukuncin sa daidai yake da jinin biki. Kaga mace ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba. Dan ko ba daga mahaifa yake, kaga baya da alaka da cikin jikin, saboda haka wannan ba zai hana ta yin azumi ba. Bincike za a san masdarin jinin daga ina yake, kaga sai an je asibiti. Dan a tabbatar. Na'am. Eh? Ina yin abu bai san hukuncinsa ba, Daga baya sai san hukunci, abin nan da ya faru a baya ya riga ya faru, ya wuce, sai ya ci gaba da gina sabo a gaba, ba ka cewa sai ya rama dukkan abin da ya wuce a baya. To eh, aka yi zo buga maka, ka san yanzu ba za mu iya gane ba. Yanzu dai ka ba mu labarin kana tafiya da daddare ana iska kuma ga duhu, kuma haɗu da aka ba sawa'u shi ne.